Sahura!
Na'am.
Haba Sahura, yaya za ki aje min tarkace babu sinadari?
Yanzu abinci nawa ne ya zama tarkace?
Sanin kanki ne ba kowane lemo nake iya sha ba, kin san saboda ina da gyamban ciki.
Dakata mai gida. Lemon Real Fresh kake magana akai.
Kwarai.
Ni ce nan na ɗauka na shanye saboda shine lemon da ake haɗa shi da zallar kayan itaciya ba tare da algus ba.
Ta yaya za a abinci ya iya ciwa babu Real Fresh?
Ya yawaita akwai ina je ka samo.
Muna gabatar muku da sabon lemon juice na Real Fresh mai ɗanɗano kala-kala. Mango, kiwi, pineapple, orange, mixed fruit. Kamfanin Aztec bai tsaya a nan ba, har da ruwan roba mai daɗi da lafiya mai suna Real Aqua. Muna da lemon Real Fresh na sachet sama da kala 12. Ana dillanci da kasuwancin lemon Real Fresh a kamfanin Golden Sweet da ke lamba 83 Ibrahim Taiwo Road, daura da El Duniya a ginin Eco Bank a birnin Kano. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya Real Fresh.
Magana nake yi miki. Kina tsibta da idanuwa ina miki magana kina kallon wani guri ko? Lallai ma yarinyan nan zama guri ɗaya ne gaba ɗaya yasa kika rena ni, ko kwa zaman da muke a tare ne yasa kika ga wurin kwana na kika rena ni? To na gaji da wannan iskancin da kike min a cikin gidan nan. Na gaji da wannan iskancin. Ina miki magana watan dariya kike miki kike yi sa'ar ki tana miki magana kenan?
Ba haka ba ne. Ba haka ba ne anti, baki fahimce ni ba ne, kuma shi ma ashe ba mu fahimce shi ba ne. Na je ni na yi ƙara, kin san na faɗa miki, ashe bayan ƙaran da na yi mai rama ta je ta yi ƙaransa. 'Yan sanda sun ce mu je gidansu mai CID. In mun tabbatar uwar ita uwaliya tana nan, shi ma ɗan yana nan, mu je mu gaya musu su zo su kama. A binciken mu sai muka gano kwata-kwata ma ɗan nan ashe ba shi da laifi. To anti, ya za mu yi masa? Ba shi da laifi, ashe ya ba da haƙuri, ya ba Mera haƙuri, ya ce ni ma in ta ganni ta bani haƙuri, da ina nan ma ya ganni shi zai bani. Dan Allah ya haƙuri, mahaifiyarsa bai san tana cin bashin nan ba. Inda a ce ya sani ba zai bari ba, shi kansa ya ɗimi, ba kuɗi na ba, ba na Mera ba, na mutane da yawa ma. Duk yana kansa, ya ce zai biya, dan Allah mu ɗaga masa ƙafa.
Gaya min kike yi ba shi da laifi? Ni kike kallon tsabar ido na ki gayan ba shi da laifi? Ba shi da laifi kike gaya min? Watan kin fi ƙaunarsa a kaina, kin fi ƙaunarsa a kaina. Kin fi ƙaunarsa a kaina, ni ƴar uwarki in shiga bala'i shi ki kare shi, ki ce min wai ba shi da laifi?
Wallahi na ji tausayinsa lokacin da Mera take faɗa min halin da ya shiga lokacin da yake faɗa mata. Na tausaya masa anti, ya nuna damuwarsa kuma ya ba da haƙuri, ya ce a yi haƙuri, wallahi shi ma ba laifinsa ba ne. Laifinta ne da ta ci bashi babu izininsa, kansa ya ɗumi. Anti, ba zan ji tausayinsa ba, ni ba musulma ba ce.
Bai san an yi ba ko bai san an yi ba, ai yanzu ya sani tunda uwarsa ta ci bashi ya zama dole ya ɗauki kuɗin mu ya biya mu. Tunda uwarsa ta ci dole ya biya kuɗi, dole ne ya biya mu kuɗin mu. Ina jin za a iya haɗa baki da ke a cinye mun kuɗi, dan na ga kusan bakin ku ɗaya da ke da shi, saboda kin tafi ya gaya miki kalamai masu daɗi. Shi yasa za ki kwantar masa da hankali ni ki tayar min da nawa hankalin.
Ba dole na ji tausayinsa ba anti, wallahi ko ke ya gaya wa yanda Mera ta gaya min zaki tausaya masa. Saboda abin tausayi ne shi, mahaifiyarsa ce ta cuce shi ta sa shi cikin wannan masifar.
Tausayinsa kike ji. Ni in shiga bala'i shi ki tausaya masa. Ni biki san nan bala'in da muke ciki da mai gidan nan ba akan kuɗin mutane da yake ta magana mai gidan nan ya dame shi a kawo kuɗi a kawo kuɗi. Ke kin tafi watan ya gama tsara ki ya gama yi miki kalami kin zo kina cewa tausayinsa kike ji ko? To ki ci gaba da tausayinsa, ki ci gaba da tausayinsa.
To anti, babu zai ba mu, babu zai ba mu.
Tunda maganarsa ta fitawa, ni in shiga bala'i shi ki shigan masa, ki ce tausayinsa kike ji, ki ci gaba da jin tausayinsa.
To anti, babu zai ba mu? Ya riga ya ba da haƙuri kuma ya yi alƙawarin cewa zai ba da kuɗin nan. Ki kwantar da hankalinki, shi kuma mu bashi dama. Ai dai in ƙarya yake ƙaryar za ta ƙare ko?
Haka za ki gaya min mana, haka za ki gaya min aikin banza aikin wofi. Na ga yadda za a yi ki je dole sai kin karɓo min kuɗin aikin banza aikin wofi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin mata ce ta a duniya? Ta cuci ɗanta, ta cuce mu, yanzu tana so ta haɗa ni da anti? Allah ka sa anti ta fahimce ni.
Ango na Halima, ba da kanka sa ka je gida ka ce ya faɗi. Wannan irin tsala kyau haka? Masha Allah.
Gaskiya ne. To amma ko me na zama ai ke ce sila.
Ko?
Da ba ke da yanzu ina can ina wannan banzar rayuwar. Ai baby, sai yanzu na gane ashe ni mutum ne.
Wallahi sai yanzu na gane ashe da can kawai shirme nake.
Godiya nake mijina.
Ai ina gaya miki komai yanzu ya canja.
Dan Allah dai.
Allah. Dan tun kafin a kira sallah ina masallaci in yi lafiloli na. In ɗan yi duk abin da dai zan yi kafin a yi sallah.
Masha Allah, Allah na gode maka.
Ai na so mu tunanin ma zan iya zama ladanin masallacin nan.
Za ka karɓi ladancin masallacin?
To 12 ina cikin masallaci ina yin lafiloli na a gabana liman, a gabana ladan zai zo ya kira sallar shi ya yi yan lafilolin shi ya komai. Kin ga wata ran idan bai zo ba ni ne zan anshi wannan mic din na kira sallah.
Gaskiya ne.
Kin ga kon baby ai alhamdulillah.
Kai Allah abun godiya. Ai ni dama na fi son haka. Kaga yanzu na huta da tsegumin mutane. Ƙawaye su faɗa, iyaye su faɗa, dangi su faɗa. A dinga surutu da Halima ya maɗi da a ce za ta aure mutumin da baya ji. Amma yanzu fa gashi ya canza min kai. Ka dawo mutum abinka. Ai na fi kowa farin ciki saboda tuntuna ne asararka.
To baby na tambaye ki wai ya maganar ƙawan nan taki da angonta?
Wai kana nufin Safiya?
Eh, ko kwana biyu ba kiya zuwa inda suke?
Kai dai bari kawai, ai al'amarin sai la haula. Dan gaba ɗaya zaman ba daɗi yanzu.
Kuma na ga ai sun yi aure na masoya suna son junansu. Bayan sun yi auren wa'ansu matsaloli ne suke faruwa kuma?
Ba wai matsala suke wai na cece ku ce ko hayaniya ba, a'a. Kawai dai talauci ne wa mijin takunkumi, to kuma kaga abun naka dama ya haɗu da mara sana'a. Dama me zai faru? Tashin hankali ba su daina ganin shi ban aka ce maka babu ci, babu sha, babu kuma sauran ragowar kayan more rayuwa. Kawai dai Allah ya kyauta zan ce.
Baby, kina nufin yanzu mun fi su ma kenan?
Haba baby. So daban da ba dama kuwa. Kai fa kana da sana'a. Shi fa ba shi da shi, kuma ya ƙi tashi ya je ya nema, yana zaune yana kwance. Ina ga sai ta je ta yi maula a gidansu sannan ta kawo. To ni ban ma san wani irin zama suke yi ba dai, sai dai in na je take gaya min ba daɗi, to me zan ce mata? Shawara ce ka bata ta ƙi ji. To ya za ka yi da ita?
To Allah ya kyauta.
Ni yanzu kawai so nake ka faɗa min zancen bikinmu, wani irin abubuwa za mu yi, irin su fati, su ƙauyawa dai da dai sauran abubuwa irin dai da za mu ba da mamaki a garin nan. Ka gane?
Wato baby, ke kin fi so mu aure mu ba mutanen gari mamaki. Mu kuma bayan auren sai mu sha mamaki kenan ko?
Kamar ya ban gane ba.
Yanzu kika gama gaya min matsalar da ta faru tsakanin ƙawarki da mijinta bayan sun yi aure. So ke mu ma mu shiga cikin wannan irin matsalar?
Me zai haɗa mu shiga cakwakiya?
Ba zai yiwu ba. Maganar wani fati, wani ƙauyawa dai. Sauran duk wani abin da ba wani muhimmanci gare shi ba, kamata ya mu ture shi a gefe. Mu yi auren mu salamun salamun. Kin ga wa'annan kuɗin za mu je mu fitar da su bayan biki sai mu rinƙa cin abin mu.
Kai ma fa ka kawo magana nan gurin bai.
A a wannan shine kawai.
Aha. Gaskiya yanzu na ƙara yadda mutumin nawa ya zama mutum yanzu.
To ke da nake gaya miki ai gani kike wasa ne.
Kai gaskiya na fi kowa farin ciki.
Ai yanzu abokaina ma sun zauna. Maganar wani garis ma a gari babu ita. Idan baki ce Abubakar ba sai dai ki ce Malam Sadiq.
Ah, ka ce har da malinta aka baka.
A.
Gaskiya godiya nake. Ka san da tuni an mun sake geduwa. Hai, ina ni zan yadda da wannan ina ji ina gani a raba ni da kai. Ai shi sa ni tsaya tsayin daka kai ɗin dai, kai ɗin ne. Mutu tare. A can ma muka tashi tare.
Amina, wai da gaske ne kin fasa aure na wani tsoho zaki aura?
Na'am. Da gaske ne mana, amma ai tsohon a shekaru ne, amma a zahiri ya fi ka ƙuruciya. Kuma ina da tabbacin inda za ka gan shi sai ka yarda da ni.
Ah, to ta yaya wanda ya fi ni shekaru kuma zai fi ni ƙuruciya?
Assalamu alaikum.
Ya ka ji? To shi ne amsa.
Sirrin sinadarin NMN kenan daga kamfanin BF Suma.
Mai mayar da tsoho yaro, ya farfado da suma gami da haɓaka garkuwar jiki, ya ƙara kuzari, ya baiwa jini damar gudanawa a dukkanin sassan jiki. Kana ya yaƙi da cutar da ke damun masu yawan shekaru ta siga, ya ba da damar yin dukkanin mu'amaloli kamar lokacin ƙuruciya. Sinadarin na gargajiya wanda ba shi da illa, NMN bai tsaya ga maza kawai ba, har da mata da matasa. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi babban ofishin BF Suma da ke kan titin Zaria lamba 7 Khadija House, ko a lambar waya 08023045799 ko 08096822711, ko ku yi oda kai tsaye ta yanar gizo a www.bfsumakano.com.
NMN
NMN.
NMN.
Gwarzon sinadari.
Mai mai da tsoho yaro da kuma mai da tsohuwa yarinya.
Daga kamfanin BF Suma.
Pharmaceutical Incorporation.
My love, daman ku sai da ka sanar da ni cewar zan ta jin hayaniya iri-iri da wasu abubuwa kala-kala. Ai kwa na ji.
Ai shi sa na gaya miki, saboda ni na riga na san halin wajejenmu, na san abin da zai iya zuwa ya je zo. Shi sa na ce da ke babu ruwanki, saboda kin ga ke inda kika saba rayuwa daban, inda kika zo kika tarar kuma kika samu kanki daban. To hayaniya iri-iri zaki ta ji, wata zaki riƙa jin kamar guguwa na gaya miki. Shi sa na ce da ke ki zaman ki a ɗaki, duk abin da za a yi ba ruwanki, ki kwance ki ki huta.
A'a to ai kaga idan wani ba a fito ba ai wani aka ji dole a fito.
Saboda me?
To idan abu ya ta'azzara mana my love, nan ina ɗaki jiya nake ta jin hayaniya. Na fito falo na ji a tabbas dai hayaniyan nan a cikin gidan nan ake yin ta. Shine na ce to bari in fito, ina fitowa sai na ga ashe wata yarinya ce ta zo take wa baba rashin kunya. Kaga ko ai ba zan zauna ba. Nan na fito a guje nake tambayar baba lafiya, dai muka tattara muka tura yarinyar ta fita waje.
Me ya kai ki fitowa?
Baba ce fa. To shine na fito na ce to dai bari in karya doka.
Subhanallahi. Ban so kika fara karya dokar nan ba, amma dai ya za a yi saboda na san sha'anin gidan ne. Baba tana budurwa ta yi dambe, ba ta da matsala, tana da bala'in ƙarfi. Duk irin waɗannan matsalolin za ta iya maganin su. Yara muke da su masu matsaloli, masu taɓin kai da haka haka da jinni jinnu, komai zai iya faruwa. A ko da idan aljaninta suka tashi nan gidan za ta zo ta zo ta zo ta yi budurinta ta tashi. Duk na gaggaya miki waɗannan abubuwan. Saboda haka ni na ganin ki zaman ki, ki daina fitowa. Ba na son abin ya shafe ki a matsayin ki na amarya, daga zuwan ki baki huta ba. Ko ba haka ba?
Ni da gaskiya ba zan juri ana ciwo babu mutunci ba ina zaune. Kuma jiya ma fa kafin ka dawo da yamma, lokacin da ka dawo ina jiyo wata hayaniyar can bakin gate. To na taho zan fito sai na ji kamar ma da kai ake yi, da muryar wata mace da waye waye. Ina dai ji kamar muryar ka ce. To har zan fito kuma sai ka shigo. Shine ka ganni a tsaye ai a bakin ƙofa.
Eh, ba ni ba ne ai. Eh.
Sai na ji kamar muryar ka.
Eh, ai ki zaki iya jin haka. Ki dan san idan iska ta ɗauki murya ta zagaya da ita sai ka ji ta taimaka kama musamman da wanda ka sani. Mafarki in kai tashi yinsa ba za ka ga mutum kawai ka sani ba mafarki gaskiya ne. To da haka ko da kin ji irin muryata, ko da kin ji an ce ni ne Sirajo, to ki ɗauka kawai ba Sirajon ba ne. Kar ki samu damuwa kin ji? Ai ba wani matsala ba ne akan haka. Ni dai na fi son ki riƙa zaman ki dan Allah, ni ba na son daga zuwan ki kuma ki shiga garari. Ko ba haka ba?
Shikenan my love.
Ana ta wannan faman ciki ba abinci tsakani da Allah kuma ki ringa fitowa ana abin nan da ke ki zaman ki. Gani yanzu so nake wani dan samu in fita ko Allah zai sa a dace. Jiya ba inda ban yi ba, har hula ta na ba da jingina dan dan samu da abin da zan dan shigo miki da shi, abu ya gagara. To a wanda ya saba cin dankali da kwai a ce ya zo gida gaba ɗaya babu wani abu da zai iya samu ya dan karya da shi, kin ga ai abin ba daɗi.
Kar ka damu, duk da na san wannan abin damuwa ne. To, amma dai my love kamata yayi yau in za ka fita ka bar min wani abu ko don baba, domin ita ma na lura ba kuɗi a hannunta.
A'a to ya za a yi a baki wani abu, abin da bayanin nan dai gashi kin riga kin sani ba wani abu, in ina da shi zan bayar. Kuma in dai dan baba ne kwantar da hankalinki, mun saba mu a gidan nan idan babu kuɗi sai mu ɗau azumi. Wannan duk ba na abin damuwa ba ne, tunda ke ma kika iya jurewa baba ma za ta jure.
To my love ni dai dan Allah yau ka ban wani abu. Saboda baba tana zuwa ta tambaye ni, in ma babu ka je gurin ta karanto kuɗin adashin da take yi.
Adashi?
Yi mana. Adashin da take yi mana my love. Ai ita uwar dashi ce baka sani ba. Wai my dear ya kake min haka, kai ɓoye ɓoyenka ya fiye yawa wallahi. Komai ka ce baka sani ba, komai ka ce baka sani ba alhalin ka sani.
Eh eh to eh haka ne. Eh haka ne haka ne. Bari za mu yi bayani da ita in Allah ya yarda.
To.
Ba matsala. Bari ni ina zuwa. Ko yanzu da ya tsakar gidan zan je. To tun da tsakar gidan zan fita ko me zaki ji? Ki toshe kunnuwan ki do Allah. Ba an ce an kawo miki waya ba, ɗauki ki kunna ki dan ji karatu. Ba ruwanki da abin da zaki ji. Bar mu kar ki fito sai na dawo.
To sai ka
Kar ko me aka yi karki ki riƙa bin umarni na. A zauna lafiya do Allah.
Fitan nan ba jin daɗin ta nake ba. Yi zaman ki a nan. Zan je in ga baban yanzu. Sannan in dawo. A toshe kunnuwa. A toshe do Allah. Ina dawo. Ina zuwa.
A'a.
Baba. Assalamu alaikum. Ina kwana?
Lafiya ne, ba gaji.
Ina gajiya. Alhamdulillah. Baba, ai gurin ki zan zo dama, mu je ciki za mu dan tattauna.
In je ciki, me za ka yi wa a ciki kuma?
Wai dama gurin ki na zo in gaishe ki sai mu dan yi magana.
To ai ne zuwa ne in gaishe ku.
Haba baba, haba baba, ya zaki zo ki gaishe mu? Ai mu ya kamata mu zo. In ta shirya ita ma ai za ta zo gurin ki ku gaisa. Magana nake son bidiyo dawa shine nake son mu je ciki.
To ka kaga ba inda za ka shiga man ɗaki. Mu tsaya a nan, duk maganar da za ka yi ta a nan gurin. A'a.
Baba, magana ce gaskiya tana da matuƙar muhimmanci.
A'a.
Ina ganin a cikin dai zai ɗan fi.
Kaga in za ka gaya min abin duk da ka zo da shi za ka gaya min, ka gaya min kawai.
Kar ta ji.
To in ta ji ma wai menene ne? Ai ba wani abu ba ne. A'a, ita ma fa ta zama yar gida. Kuma ita ma ‘yata ce kamar yadda kake ɗana. A'a.
Baba, dan Allah magana da nake son zami da ke. Yanzu kin ga muna tare da ita muke magana da ita.
Eh.
Wai sai take gaya min cewa wai baba wai kina yin adashi kuma wai ke ce ma uwar dashi. Na ga baba ni da kika haife ni tsawon zamana da ke shekaru ban taɓa sanin baba kina adashi ba, ya kuma za ta zo ta ce min kina adashi? Na ce gurin zan tambaye ki in ji shin wannan magana daga gurin ki ta ji ko kuma daga gurin makota ta ji, dan in sani in san inda zan bullo bakin zaren kar a samu matsala baba.
A'a, Sirajo. Au, yanzu duk abin da nake yi sai na kwashe na gaya maka, na ce maka ga halin da nake ciki, haba Siraju.
Baba, da gaske adashin kike?
To duk makwabtan nan ni nake tara musu kuɗi zubin dashi. Kuma zan kai shekara 3 ina zubin dashin nan ana ɗauka. To menene?
Gaskiya mana baba, shi sa na tara nan sai in ga jelar shanu gobe in ga farfesun kifi.
Yo ba zan ci ba.
Baba, wannan masifar da muke ciki baba har yanzu ba a warware ba, kuma tsakanin da Allah ba kuma a ce kuma kin shigo wani adashi. Yanzu baba dan Allah da Annabi idan abin ne ya ci gaba yanzu kin ga na yi aure a gidan nan ba mu kaɗai ba ne. Yanzu idan yarinyar nan ta zo ta ga wani halin ki kuma da bata sani ba aka zo aka samu matsala kin ga baba ai mutunci ya zube.
Au, wani ɓoyayyen ma hali ne da ni ashe ni mahaifiyarka.
Baba dan Allah ki rufan asiri dan Allah in ana ka karɓo na mutane muna ƙoƙari a ga an yi maganin matsalar nan baba Allah sa dai ita biki ce mata ta zuba nata ba.
Au, Sirajo. Au, ba ka so ita ta shiga dashin? To sai dai kar a kuma. Dan ta riga ta bani zubinta. Na ci na makwabta ma na kwanta ne bacci, bare nata, yata. Ta ciki na, tunda ɗana ne ya auro ta, ai ta zama yata. Ni da baka so wai in ɗaga murya in magana, wai meye dalili?
Baba dan Allah dan Annabi ki rufa mana asiri baba, ki duba mutanen nan halaccin da suka yi min.
A'a.
Baba kuma a zo a ce wata matsala ta zo ta faru yarinyar nan na imani in tana da shi za ta bani in kika ce baba yarinyar nan ta shiga adashi sai da ta je ta shiga rigima ta je ta karɓo na mutane a zo matsala ta zo ta sake faruwa a cikin gidan nan.
Kaga, da Allah dakata. Ba na son wannan irin wannan zancen. A'a. Yarinyar ta shigo, ta ɗauke ni da ƙima, sannan shine kai kake so, watan ka bijire mu? Kaga, ni fa ba na son irin wannan abun naka da kake mu. Kana ji ko? Kaga, gafara ka ban guri. Maza daga nan ka ban guri, tunda ba ka so a yi magana kirki. Fita za ka yi? Maza, fita. A'a. Idan na ci kayan wannan yarinya ai na ci halal, ba haram na ci ba tunda ɗana ne ya auro ta ya kawo ta, ai ita ma ya ta ci. Kuma sai ka ce da ni ba zan ci kayanta ba. Na ci. Da abin da za ka yi ka yi.
To Mero, yaya ake ciki? Ya magana kuɗina? A lokacin baya na ɗauki kayana na baki. Kin je sun lime ba a dawo min da ko ƙwandala ba. Na ƙara ɗiba kayana na baki. Mero nuna min kike yi ma kamar yanzu ma kuɗin suna neman limewa. Yaya ake ciki? Ki mun bayani yadda zan fuskanta.
Malam kalla ka yi haƙuri. Na je gidan matan nan, kuma kafin in je gidan matan nan ma sai da muka je muka shigar da ƙara. Na je da zumma a kama ta ne ko a kama ɗanta, sai Allah ya haɗa ni da ɗan nata. A gaskiya bayanin da ya mini ba shi da laifi kwata-kwata.
Tausayinsa ma sai ya kama ni, laifin wannan matan ne. A yanda yake gaya min ma bai san da maganganun ba kwata-kwata. Laifin wannan matan ne. Dalilin da ya sa kenan na koma muka je muka janye wannan kes ɗin. Kai babata ma bata san cewa na janye wannan kes ɗin ba. Saboda na ji tausayinsa ya shiga cikin raina.
To Mero, to Mero. Wato Mero shikenan kin je kin janye min kuɗi na. Kuɗi na na hannunki kin je kin janye su. To bari in baki shawara Mero. Wallahi Mero in kin janye ni ban janye ba. Dan in gaya miki magana ta gaskiya. Kuɗi na yanzu kun zama ku biyu ke da shi. Wato kin ji tausayinsa ko? Ko Mero? In baki kuɗi na shikenan kin ji tausayinsa.
To, duk wanda dai ya tausaya ma wani Allah shi ma zai tausaya masa.
Mm.
In ka ji ƙan wani kai ma Allah zai ji ƙanka.
Ustaziya. Yanzu kuma wa'azin kaina ya dawo? Akan kuɗi na za a yi min wa'azi? To wallahi ba ku isa ba. Da ke da shi duk sai na kama ku.
Kama kuma?
Ƙwararrai ma kuwa. Ke Mero, ke na fa gano ki fa. Eh, ni za ki wa kulumboto? Soyayya ce tsakaninku da shi ko?
Wallahi ko ɗaya ni ban ma san shi ba, a ranar kawai na taɓa ganin shi. Kawai ji ne tausayinsa ya kama ni.
To.
Wallahi ba ma wannan magana ko ɗaya kan ma ka kawo ta.
To shikenan. Tunda dama ba dole tausayin ki ya kama ki ba? Eh. To bari in gaya miki. In ma aurensa zaki ki je ki aure shi, ma ga da abin da zai ci da ke. Ko? Wato na taimaka, ni ashe kin je ke kin taimaka musu. Shine kika je kika janye ƙara. To Mero, a san yadda za a kawo min kuɗi na. In kuwa ba haka ba wallahi rai zai ɓaci. Ba mutunci ne da ni ba. Zan iya ciwo ko a mutunci akan dukiyata. Eh, an fuskace ni ai. Zan iya ciwo kowa mutunci akan dukiyata Mero. Eh, a nemo min kuɗi na a bani. Na ji daɗi da aka ce ma yana gari. Zan je duk yadda za a yi sai na karɓi kuɗi na. Eh, duk yadda za a yi sai na karɓi kuɗi na. Yanzu kun zama ku biyu wanda nake.
Tsananin so nake wa matata. Tsananin so nake wa matata.
Zuhura haka?
Ba wannan wani itace ne aka bani wani malami ya ce.
Daga yau ka daina zuwa ofis. Kamfani ni ce zan ringa zuwa ba kai ba.
Dan tsananin so nake wa matata.
I love you.
Kai na san salon fuska ya kare ma ai. Ai ni da kai sai dai mu haɗa majalisar shan shayi mu gaisa kai ko ofis ɗin nan wajen
Me faru?
Ki so ni sosai mu damke soyayya.
Zuhura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsananin so.
So nake wa matata.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaki.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La. Ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Amarya. Na'am.
Wai kin san ko wannan mutumin da ya ɗan samu faraga a kasuwa ko ƙaƙa yake sai ya ce zai ƙara aure?
Ni ma haka na juwai daga sama zai yi aure, shi ko gajiya ma baya yi.
Na ce ban isa ba ne? Wato haɗin kai ya tashi ko? An ji zan ƙara aure da kullum ana cikin bala'i da masifa.
Wai kai dan Allah dan Annabi baka san shekarunka ya ja ba? Mu biyun nan ba mun ishe ka ba?
Shekaru daban, tsufa daban, gagau nake ji na kuma shaida ne kun san haka. Kun gwanan da Allah ni fita zan yi. Salamu alaikum.
Da wannan ya dogara kenan.
Shakka babu, getta tsufanku da Pure and Broken na kamfanin BF Suma, sinadarin haɓaka garkuwar jiki da tada komaɗa ku dawo ras kamar lokacin samartaka da 'yan matanci.
Kamfanin BF Suma dama ce ga kowa, masu aiki, matasa, maza da mata, wajen samun riba ga dukkanin kayayyakin da ka siya. Sannan a duk ƙarshen wata a turo maka wani kaso daga cikin ribar da kamfanin ya samu akan kayayyakin da ka siya a wajen su.
Za a iya samun waɗannan sinadaran kayayyakin itatuwa a babban ofishinmu da ke gidan zu lamba 143 gate na biyu ko a 08063149927 ko 08121484848 BF Suma.
Wane ne? Ai, yau ai mai naman nan. Bismillah Allah. Yawwa.
A'a. Baba, ki ce kina zaune kina hutawa.
Ba ji cin abinci.
Gaskiya.
Bismillah.
Alhamdulillah baba.
A'a. In ce take bismillah ki ce alhamdulillah.
To ai na ƙoshi ne.
To da safen nan me kika ci?
Baba, ci abinci ke dai.
Ina jin ki da ƙawarki.
Eh, jiya ba da ta zo.
Kuna ta hira.
Halimatu ba?
Eh.
Halimatu aminiya ta kenan, amarya.
Allah, Allah sarki.
Ai amarya ce baba. Kwanan nan za ta angwance da angonta.
Au. Hello.
Wallahi.
Allah sarki.
To kasancewar dai kin san yanayin rayuwar nan.
Haka ne.
Kuma shi mijin ba hali ne da shi ba. Shi ne aka ɗan ɗaga.
Haka ne fa.
Yanzu ma faɗi tashin neman gidan haya suke. Da ke mijin ba shi da ƙarfi. Haya suke nema kullum sai sun fita. Da safe da rana da daddare take gaya min jiya. Ta ce daga su je ya musu tsada, ba su da kuɗin da za su biya sai kuma su je bai musu ba.
Kai. Ai yanzu hannu. Da kin gaya mun.
Ki ce kin san wani dillalin.
Ai Siraja da kika gan shi nan.
Eh.
Ai shi ne ma dillalin.
Sirajo? Baba?
Eh? To mutumin da yake da gidaje,
Au.
ai yana da gidan da zai ba da haya. Ai da kin gaya mu yi mana.
Sirajan?
Da kin gaya mun da na ce maki su zo in ba su gida. Da yawa.
Sirajan baba.
Amma ni cewa ta ce.
Mm. A tun da kin ce ai gaskiya ne.
Sau nawa nake ta gaya miki. Ina cewa kafa ki gaya mashi. Sirajan nan fa mai arziki ne.
To. To baba, ai kwa faɗuwa ta zo daidai da zama, alhamdulillahi.
Mm. Yawwa.
Bari in je in kira ta a waya in shaida mata an sami gida.
Mhm.
Kuma sai in kira Sirajan in tambaye shi wanne.
A'a. Waye gaya miki?
To ai ke.
Tunda ni na faɗa ki ce kawai su kawo kuɗi. Kafa su daɗe.
A'a, ba za a daɗe ba abin da.
A yau yau ɗin nan ko gobe.
Ai daman da kuɗinsu suke yawo su.
Yawwa, to shi kenan.
To kamar nawa zan gaya musu kuɗin gidan kenan yake?
Ah. Eh to. Ai tunda ƙawarki ce.
Eh, Aminiya fa ta hannun dama.
To kin gani? Ai babu magana cewa a ce ta kawo da yawa. Za a yi mata ragi. Ki ce duk abin da suke da shi suka samu a hannunsu su kawo mu.
Eh. To, yanzu ko bari in je in buga mata waya in ce ta kawo kuɗin.
Yawwa.
Kar ya
Mhm. Eh, kar ya wuce yau.
Adamu, ni kana bani mamaki. Wai me da na zo gurinka? Ka riƙa haɗe rai kana shan kunu sai ka ci wanda baka san ba.
To ba dole in sha kunu ba Siraja, ya kake so in yi? Rigima ka ita ta raba ni da gareji. Na so nan tsira da mutunci na, nan ma haka so kake ka kai ni kar.
To amma yanzu Adamu, me kake nufi da ni da kake magana haka? Kaddara ce ba ta wuce kan kowa. Kuma wa na sani da zan zo gurinsa? In na ji ban ji daɗi ba dan na zo gurinka mun yi shawara sai zama laifi. Ca nake daga lokacin da na zo gurinka zuwa yanzu me ka bani? A baya ni ban manta ba ne, kawai na yi tunani ne na ga irin abin da kaman a baya shi sa kawai ka ga na sake dawowa gurinka, banda haka da ba za ma ka sake gani na ba.
To yanzu ni so kake kenan ai haihuwar guzuma ɗa kwance uwa kwance. To Siraja, kayan mutane zan baka? Kayan nan fa ba nawa ba ne. Iya abin da zan yi a baya na yi, na yi lada ya isa haka, a ƙyale ni in tattala dukiyar mutane in tsira da mutunci na.
Na lura da cewa abin da na zo mu tattauna da kai ma ba zai tattauna ba saboda kana cikin wani yanayi. To abu na ƙarshe da ya sa na zo gurinka yanzu, do Allah wata alfarma nake so.
To ina ji, Allah ya sa zan iya.
Do Allah kai min hanya gurin uban gidanka wanda ya buɗe maka shagon nan, ni ma in samu ya buɗe min wani abin, tunda dai ka ga dai yanzu dai harkar nan dai ba za ta yiwu ba. Ka ga dai yanda ake gyara, kai kanka yanzu idan na ce da kai idan mota ta tsaya a danja, idan masu ba da hannu sun ba da hannu, Vespa nawa zaka ƙirga? Ka san ba za a gani ba. Da ka gan na tsaya a gyaran Vespa nan ba zan taɓa samun abin da zan ci abinci ba. Ga nauyi yanzu ya ƙaru, ga babata uzurinta ya fi na kowa. Tunda nake ban taɓa ganin mutum mai uzuri da buƙatu irin mahaifiyata ba. Kuma ka gani dole da ni ne zan mata. To do Allah do annabi kai min hanyar da ni ma zan samu abin da zan dogara da kaina dan riƙa samun ina ci da iyalaina. Ko ba haka ba? Tunda dai kai ma yanzu gashi ka bar gareji ka da ka ci gaba da harkar ka a nan gurin. Ni ma a saman min inda zan samu laɓe. A agaza Adamu.
Siraja, ina jin ka samu matsala. Yanzu ko ji ne an ce mai gidana zai buɗe ma kanti, ai ba zan ba da shawara ya buɗe ma ba. A buɗe ma da yaya? Kai yanzu Siraja ba kanti ba, ko supermarket aka buɗe ma sai ka cinye shi. Saboda rigingimin kanka sun ma yawa.
Ka san ba zan ci hakkin mutane ba, duk abin da ke faruwa da ni kai ka san ba ni nake ci ba.
Ni fa Siraja ba wani abu da zan iya ma. Na gaya maka in ma ji ne an ce za a buɗe ma, wallahi zan ci a'a. Saboda in baka ci ba za a ci ma. Kai fa Siraja, sana'ar da tafi dacewa da kai ta ƙarfi, ga ka garjejen ƙato Allah ya hore. Ka je ka ɗauki dako ko siminti kankare duk za ka iya, dole sai kai sana'a ta hutu.
Na gode. Ba matsala.
Dama ba komai ne yasa na kira ka ba saboda batun gidan nan ne. Na ga kana ta wahalar neman gida, to an samu. Nesa ta zo kusa.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
An samu gidanmu a gidan ƙawata Safiya.
Ok, na gane.
Sarkar ta ce tana da akwai wani gidan da za su ba mu haya, amma dai duk ba a gaya min ko nawa ba ne. Na dai mata bayani muna buƙatar dai mai ɗan sauƙin kuɗi, ka san yadda rayuwar take. Ta ce min insha Allahu ba mu da matsala, za a samu.
Aikon idan kika yi haka kin sauƙaƙa mu, domin kullum yawon neman gidan nake. Duk inda na je sai na je yayi tsada, ba zan iya biya ba. Yanzu bata gaya miki ko nawa ba ne?
Bata gaya min, ta dai ce da mu fara ba da wani abu. Ka ga idan aka tashi kawai sai a je a kai mata ko?
Ina ganin ya dace a nuna min gidan na je na gani, in yayi daidai da kuɗi na kin ga na ɗauka na bayas.
Ba kai kamata a ce ka je ba, ni zan je na duba. Ni so sai in ba ta kuɗin tunda dai bata riga ta yanke mana farashi ba ko?
Kina ganin ba wani damuwa ba sai na gani ba?
Ba sai ka gani ba, ƙawata ce fa Safiya, ko baka gane ta ba ne? Safiya ce kuma surukarta ce. Kuma ita ma matan nan na gaya mata ga halin da ake ciki. Na kuma ɗanta ita ma ai ba shi ne da shi ba. Duk za a taru a rufa wa kai asiri ai ko?
To shikenan, tunda dai kin ce hakan. Amma dai ni da in son samu ne na je na gani idan ya kwanta mun, amma tunda ya kwanta miki shikenan.
Ba wai na je na gani ba ne, ba zan je ni ma na gani, amma dai na san insha Allahu ba zai gagara ba kuma ba zai ƙi yi mana kyau ba. Kuma dai bai yi ba, ba dai burin mu kenan mu dai mu shiga daga ciki ba.
A'a, mu dan samu dai mai ɗan kyau.
A'a ha.
Amare ya kamata ai a ce an gansa gida mai kyau baby.
In kar ka damu, idan ka gina naka ma zauna a ciki mai kyau, amma yanzu burina in tashi dai in bar gida in ganni a gidanka. Shikenan komai ya wuce.
To dama duk inda nake yawo da kuɗina nake yawo.
Mhm.
Domin jira nake kawai na ji an ce ga gida Ni kuma na ce ga kuɗi.
Tafi da gidanka kenan.
A yanzu abin da za a yi. Akwai wa'ansu kuɗaɗe a wajena. Zan baki su. Idan na baki su za ki je ki yi magana da ita. Idan kuɗin nan sun kai alhamdulillah, kin san dama ba wa'ansu kuɗi gare ni. Duk da dai na samu kin ɗan yi min sauƙi a wajen biyan sadaki.
Ba dole ba.
Bara mu ga. Gashi, ƙirga nan kika.
Nawa ne dai kawai faɗa min, ba sai na ƙirga ba.
Kuɗin suna da yawa.
Ba ka da matsala, idan na je ya rage canji zan dawo maka da abinka. Ka san ni gaskiya ka daina kira na haka.
Amarya. Akwai kunya ta kike ji? Bayan yanzu ko ina an riga an san ni da ke mun zama amarya da ango.
Ai dole in ci gaba da jin kunya mutane duk inda na je. Amarya, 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 to ai ka sani.
A kai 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 a Alhaji. Ya na ga kana ta cuku-cuku da babur kana ƙoƙarin dora shi akai, ba fa mutum ba ne.
Garzali, atisaye nake yi yanda zan samu in naje na yi budu-budu da makanike na sai na masa duka yau.
Wannan babur din jiya fa ka karɓo shi daga gurin bakanike.
To ba shi ne nake gaya maka ba, jiya jiya na karɓo mashin ɗin da gurin gyara bai kawo ni gida ba, kuma yanzu gashi ya gaza kai ni kasuwa, shi yasa nake so yanzu ka taya ni mu naɗa gammo in ɗauki mashin ɗin nan ka in mayar masa da shi, ina dire shi shi kuma ma dukan tsiya.
Ai duk laifinka ne ai.
Ta yaya zai zama laifina?
Saboda makanikin ka baya amfani da kayan gyaran mashin na Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited.
Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited sun tanadi kayan gyaran mashin mafiya inganci, kaca, sprocket, blow inji da dukkanin kayan mashin sababbi kuma original. Don ƙarin bayani a neme mu a babban ofishinmu da ke kasuwar Ƙofar Ruwa, shagon Umar Awal Ali mai lamba 278 ko kuwa lamba 279 Ibo Line, ko shagon Alhaji Nazifi Idris, ko a lambobin waya 09031933050 ko kuma 08060383988. Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited, sayan nagari mai da kuɗi gida.
Gida na sukan saye.
Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayanka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka ne.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanan Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas, kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je.
Jallo, waya na ganka haka, wai me ke faruwa ne? A har tambaya ta ma kake yi? Ka duba ka ga yadda ka bar ni mujigu mujigu, wujiga wujiga da ni. Fi sabillahi ina dan uwanka, kai bi ba ka sharshar da kai. Kaga magana ta gaskiya laifin ka ne. Ba yanda ban yi da kai ba, ka rungumi sana'ar mu ta gado. Kaga da Allah kar ka gaya mun ba sukari. Kai kana so ka ce da ni kai noman kake yi? Kwarai kuwa, domin a wannan zamanin babu abin da ifi dacewa da ɗan Najeriya sama da harkar noma.
Domin noman yanzu ba irin na baya bane, ya canja salo.
Shakka babu, kamfanin MJD Global Concept Limited ya tanadar wa manoma injinan aikin gona tun daga noma har zubawa a buhu. Muna da injinan haro manya da ƙanana daidai aljihu, ba sai kun duka ba. Kuma akwai injin yin shuka, tarakta manya da ƙanana, injinan saka taki da na ban ruwa. Muna da thresher don cire muku shinkafa, alkama, gero, gyaɗa, masara da dawa. Kai, abin dai sai kun zo kamfanin MJD Global Concept Limited. Bugu da ƙari, kamfanin na bayar da horo ga manoma domin samun sabbin dabarun noma na zamani a sauƙaƙe. Muna da rassa a Kano, Katsina, Kaduna, Jigawa, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Abuja, Arewaci da Kudancin Najeriya. Za ku iya tuntuɓar mu a lamba 199 Hakimi Street a jihar Jigawa, ko a lamba 42 Zaria Road, Na'ibawa Kwatas, daura da gidan Fet a jihar Kano, ko a lamba 4 Waterboard Road, Dutsen Ma a jihar Katsina, ko kai tsaye ku tuntuɓi lambobin wayar mu 07067158845, 08031512611. MJD Global Concept Limited.
Assalamu alaikum. Mai magana Alhaji Jallo. Kaga dan uwa, a koma gona kawai don noma shine tushen arziki.